12. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbas akwai matsala. Waye shi? Me ya haɗi na da shi? To ko ni ma ina cikin mutanen da suke kama da wasu ne? Anya kuwa? So ko dama shi ke son kashewa aka buge da nima nan? Lallai akwai matsala. Mrs. William, to ko shine ɗanta da ake son kashewa? Humburi yayi kama da mutane. Take kuma ya fara zafafan tunanin shi, idan har wancan ake nema, to tabbas shi bai da alaka da mutanen da suke nema. To tabbas bai da alaka da tashin tashinan da ake yi da shi kenan. To waye shi kuma me dalilin da suke neman rayuwar shi bayan bai ga alamar tashin hankali a fuskar shi ba? Kai, me ke faruwa ne? Gabaki ɗaya kan shi ya kunce, tunanin shi ya tsaya cik, nazarin yadda yake tunani ya kuma tsayawa. Dole ya nutsu. Yana isa gidan Max, cikin rudani yake bashi labarin abin da ya faru. Take shi ma shiga rudani. To Amin, me kake tunanin zaka yi? Tabbas wanda ka gani sunan shi Alison, amma ban taba ganin shi ba, sai dai jin labarin shi. Kuma yana da kyau ku fahimci juna, domin ko babu yadda za a yi ana neman shi amma kai ne aka samu. Kuma idan kuka fahimci juna, dole kai ka bar ƙasar nan, domin ko za su ci gaba da kawo maka hari akan cewa shi ne, bayan kuma ba shi ba ne, kai ne. Ni ma na yi tunanin hakan. Kaga dai shi akwai masu kula da lafiyar shi, kuma duk ƙasar da na jefa kaina saboda shi ne, idan na bar garin dole za su ƙyale ni. Amma abin da ban mamaki, kaga yadda muke kama, idan aka ijiye mu guri guda ba za ka taɓa bambance mu ba, saboda kamar ta yi iyaka ba na wasa ba. Sintiri yake hannun shi duk biyu a cikin aljihun wandon shi. Kiran shi mam ta ya ɗauka. Sun jima suna magana kafin ta kashe wayar akan nan da kwana 5 tana dawowa a ci gaba da binciken da ita. Zama ya a kujerar Imeli ta kawo mishi ruwa. Amsar goron yayi sai da ya shanye tas, sannan ya koma inda ake ijiye kwalaben kayan sha. Dan gurin kamar bar yake. Ya shiga haɗa manyan giya tare da wines masu ƙarfi kafin ya jefa musu ice block. Juyawa yayi ta yi yana kuma kallon yadda suke kallon juna da Amin. Yadda Amir ke kallon cikin idanuwan shi ya kuma karya mishi zuciya. Tabbas akwai wani abu, ruwa ya fi jini kauri. Yadda yake jin labarai da yawa akan mutane, bai taba ji akan shi da wancan gayan ba. Kurbar giyar yayi tare da kuma zuba wani, yana sha yana kallon yadda suke taba fuskar junansu. The same time, abin kamar almara, idan za a taba samun masu kama da juna, tabbas tasu ta yi tsanani. Sai da ya sha sosai ya kuma bugu, sannan ya bar baɗin. Zai faɗi suka kai mishi ɗauki, ya zabga masa harara, dole suka matsa. Ɗakin zanen ya shiga yana kallon fuskar ta mai ɗauke da ƙwalla. Murmushi yi sannan ya ce mata, "My baby, ki bar kuka. Mom da Emily sun ce ba ki wanzu a duniyar ba, ni kuma na ce kina nan a cikin duniyar nan. Me yasa ba za ku tawo gare ni ba?" Hango murmushi akan zanen ya ce, "Na sani ai, ke ma kina jin yadda nake ji. To tsaya, mutum na gani sakni kuma ya gudu ya bar ni, ta ya zan damu da halin shi?" Saboda zuciyata tana bugawa da tunanin shi, waye shi? Nan ya buge da barci tare da mafarkin baby da flower crown. Ta yi mugun kyau cikin wasu fairy gown. Don tsabar rashin mutunci na giya, wai a mafarkin ma fike ta yi tana miƙa mishi hannu. Ko da Emil ta shigo ɗakin ya yi barci, sai ma janye shi da suka yi tare da kai shi ɗakin shi da yake ƙasar kusa da na maman shi. Haɗeja da yake Lantana tana da yan uwa da a Ɗanbuwa na jihar Yobe, don haka ta shirya Sahiyan ta kai masa ita tare da labarta masa tsiyar da ta yi. Nan kuwa aka shiga girke ta a nan, zuba mata kayan mata sosai kamar za ta yi hauka saboda yadda take zub da ruwa a jikinta. Idan dare ya kasa barci take, sai dai ta yi ta juye a ranta tana jin cewa idan ta kama namiji tabbas fyaɗe za ta mishi, domin ita kaɗai ta san abin da take ji. Da yake kwanan Lantana 5 ta koma, kanwar Lantana da take can ita ke mata gyaran jikin. "Sahiyan, ya kike jin yadda maganin yake a jikinki?" ta tambaye ta. "Gaskiya yana sa ni ciwon ciki, duk na yi ta zub da wani irin ruwa." Murmushi matar ta yi sannan ta ce mata, "To ga kanwa ko lemun tsami, idan kin fara jin haka kina ji jikawa." Amsa ta yi ta ijiye. Matar ta ci gaba da nuna mata yadda za ta gyara gabanta, amma ita yarinyar nan ba wannan ne a ranta ba, matsalar ta naman wandon ce. Dan har ta gama hango yadda Karibu zai zungure ta sosai, yana shiga lungu da sako na jikinta. Haɗiye yawun ta yi domin ta san ranar za su yi kwantar shagalin arziki ne. Ita kanta ta san za ta ci ba na wasa ba. Idan bata manta ba, ya taɓa gaya mata ya ce shi ƙwararre ne wajen kai mace duniyar gajimare, kuma ta yarda da hakan domin ya fi Lawali buga iska. Sannan ba ta raba ɗayan biyu cikin da ta yi da aka zubda mata shi kamar nashi ne, domin ranar da ta yi wanka ya neme ta, kuma bayan sun gama ta jima a ɗakin shi don kusan asuba ta dawo. Washe gari kuma Lawali ya gayyace ta, bata wani jima ba don shi baya taɓo mata jikinta sosai, sai dai Ke ki haura saman shi. Gaskiya duk da ta san Karibu bai da arziki, amma idan zai buga mata tashi to babu damuwar ta da wani arzikin shi. Ba akwai kayan shagali ya ishe ta, a kwana ana abu ɗaya shine shagali. Da wannan yanayin take kwana take tashi akwai da yaushe, ta san abin da zai kasance a tsakanin su mai daɗi ne. A gidan ko baiwar Allah tana nan, duk da yanzu sun rage yawan takura ta, amma bai sanya sun ji tausayin ta na maraici ba. A ce na yi mata wani abin da zai kankado darajar ta ba, asali ma babu wanda yake bintakanta saboda ba su ga ta yadda auren zai tabbata ba. Tunda sun ji labarin saboda munin ta mijin ya gudu ya bar auren ta, shi sa suke mata ba'a da akwai a hantsi sai kyakkyawa. Bata taba kallon haka a matsayin abin cutarwa ba, dan ita gani take kamar bata cancanci samun auren Amil a matsayin ta na mariniya mummuna ba. Kamata a nema mishi wata a cikin dangin tunda akwai masu kyau da haɗuwa. Kayan auren da aka kawo tun shekara ɗaya da ya wuce Lantana bata taɓa ba, amma Azumi ya da yarta sun zo sun kwashi bra da wasu kayan kwalliya da fandan ma fan ɗin daidai Sidira ce, sauran kayan suna cikin ɗiba. Lantana ta buɗe musu bala'i tare da tara musu mutane, dole suka bar gidanta. Tana kallon Sidira a gindin murhu ko ta ɗago kai ta kalle su. Wani lokacin idan yarinyar ta yi banza da su, kowa shakar ta yake, shi yasa yanzu suke ganin matsa mata bai da amfani don kar ta juya musu jakar tsabar su a kansu. Ke sakar yin ina ce da zaki fasa ihu sun shigo za su ɗaukar miki kaya ba. So sakiyar ta yi wanda kurkuta suka sake samun damar yada zangonsa a gurin, ta ci gaba da hura wutar kasancewar damuna ake fama da shi, itace bai cika si sosai ba. Idanuwanta sun yi jarir. Ɗaukar itace Lantana ta yi za ta rufe ta da duka, malam ya ce ko da wasa, in dai ba su kike a yi komai kina gidanku ba. Saura kwanaki ne da ba su wuce sati 2 ba, ki bari na kai ta gidan mijinta lafiya, idan ba haka ba za mu shiga jikin juna. Sake itacen ta yi tare da kwafa ta gaya mishi abin da ya faru, bai ƙasa a guya ba ya je ya dawo da komai da suka ɗauka, sannan ya miƙa Lantana kuɗi ta wanke mata kai tare da saya mata maganin ƙurajen jikinta. Alisan an kama shi, yanzu haka yana hannun 'yan sanda, amma mun Cikin natsuwa yake shiryawa, hankalin shi da natsuwar shi yana ga shawarar da zuciyar shi ta bashi, kuma ya amshi shawarar hannu bibi domin yayi na'am da ita. Karar wayar shi yayi cikin sanyin jiki ya ɗauka tare da sakawa a kunne, a hankali ya ce, "Mom, Alisan, na ji an ce an kama wannan mutumin, shin da gaske ne?" Ta tambaye shi a kage. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya lamshe idanuwan shi kafin ya ce mata, "Ƙarya ne, asali ma ni ne na fita zanga-zangar." Alison ta duka mishi tsawa a shagwabe ya ce, "Mom, ki haƙuri, ba zan kuma ba." Yadda yake maganar sai jikinta ya mungun sanyi, nan ta shiga mishi nasiha tare da mishi faɗa kamar tana gaban shi. Limshi idanuwan shi cikin damuwa, sannan ya buɗe baki ya ce, "Na gode, Mom." Sannan ya kashe gaban tare da fesar da iskar bakin shi, yana gyara necktie ɗin shi. Yana gamawa ya shiga saka links ɗin hannunsa. A hankali ya saka cap wacce ta dace da suit ɗin jikin shi. A sanye yake sauka daga step ɗin gidan, yana kuma kallon wayar hannun shi tare da taɓa Bluetooth ɗin kunnen shi. Yana isowa falon duk suka zuba mishi ido kafin ya nufi hanyar waje suka rufa mishi baya, idanuwan shi limshe bayan ya zauna cikin motar, yayin da zuciyar shi take tsananin bugawa. Yau bai duba network ɗin shi ba, amma tabbas yana buƙatar hakan. Lamsassun idanuwan shi ya kuma ware su akan fuskar Emily da bai san shigowar ta ba. A ran shi ce, "Wannan ba dai bakar naci ba." Kallon ina zaki yayi mata, take ta shiga hankalinta ta ce mishi, "Zan sauka." Ba musu ta sauka domin ta san halin shi, tunda ya ce mata sauka, matakar bata sauka ba zai iya fidda ita da kanshi ba tare da ya ji kodar ba. Haka halin shi yake, bai cika so ana mishi shishigi ba. Idan kuma zaka iya tafiya da shi, babu kai babu gatsale ba, musamman ita ya fi gatsale ta, amma da yake bata da zuciya sun haka bai damunta. Idan zai shekara yana bata mata rai to ba za ta taba nuna mishi ba. Shi yasa wani lokacin idan ya koro wulakancin shi sai ta yi sati 3 bata leko gidan ba saboda rashin mutuncin da yake mata, amma da kanshi zai je neman ta. Idan kuma ya nemo ta ya shiga share ta kamar ba shi ya zo da kanshi ba. Idan ta yi zuciya za ta bar gurin, ya janyo ta jikin shi don dole take zama, tunda shi dai idan ya so zai mata hira, idan bai so ba kuwa kirɓa mata wulakanci yake. Tana fara damun shi zai ce mata, "Fita can ki yi surutun ki, tunda ke hakan ba wani bakon abu ba ne a gurin ki, ni kuma takura ne yake." Idanuwanta ne suke cika da kwalla, ta riƙe hannun shi sannan ta ce mishi, "Na san watan wata rana zaka so na zauna da kai na yi ta maka. Kin ga, ɗauko min abin sosai kunne, idan kin gama zaki iya tafiya." Bata taba fushi ba, ba wai don bata da abin yi ba ne, sai dai kuma ta yi imani da cewa dole wata rana zai so ta. Da wannan take kuma shige mishi, amma bai hana shi buga mata rashin mutunci ba, kuma bata da zuciya. Wani sirritaccen ajiyar zuciya ya sauke wanda ya ɓoye duk wani damuwar da yake tattare da shi.
Cizon lips ɗin shi yayi Cikin jin kewar wani abun da bai san da shi ba, amma tabbas yana missing wani moment. Bai da wani abu da zai ce ya sa shi nishaɗi, but ya yi kewar wani abu mai muhimmanci, musamman my baby wacce take kuka, amma cikin mafarkin shi ba ta kuka. Kiran shi aka yi, ga number na Australia, saka ya a kunne tare da cewa, "Mom, kina buƙatar wani abu ne? San kana ɓoye min wani abu, ina za ka da ka kori Imeli daga motarka?" Ta tambaye shi. Shiru yayi cikin natsuwa kafin ya ce mata, "Mom, tun ban aure ta ba ta fara kawo miki gulma na, lallai dole na rabu da ita, na fasa auren." Son baka da kirki, me na fasa auren daga cewa zaka fita ka kore ta shine abin gulma? To shikenan, kai abin da kake so, amma batun fasa aure bai taso ba. Ai kuwa kamar wanda yake jiran ta yi mishi magana ya kuma rigirita al'amarin, inda ya shiga botsare mata, tana ta roshi ta nan yana kaucewa ta can. Ƙarshe dai kashe wayar yayi. Kusan yaran Turawa kamar 'ya'yan agwagi ne, suna gaba uwar na baya, wasu na bayanta, wasu na karkata hanya za ta bi su, na bayan na juyawa za ta juya gare su. Haka yaran Turawa suke, ba a musu faɗa, musamman Alisan da bai san faɗa ba a rayuwar shi. Duk abin da yake buƙata ya samu, to me ya rage mishi? Kai cikar burin shi ne ya fita yayi yawon duniya. Tunda aka haife shi a US bai taɓa barin ƙasar ba. Karewa karatun shi ma a nan yayi tun daga farko har yanzu. Yana buƙatar fresh air, sai yake zaga ƙasashen duniya har da Afirka, domin ko kwana 2 da suka wuce wani abokin kasuwancin shi ya gaya mishi ana samun irin yarinyar da ya zana a ƙasashen Afirka, kama daga South Africa, Central Republic Africa, sai Kenya, Niger da kuma yankunan Najeriya, can yankin arewa maso yammacin ƙasar, musamman yankin da aka samu Hausawa asalin original Hausa, ba mix Hausa Fulani ba. Ya kuma gamsu da bayanin mutumin, don haka yake shirya wani project da zai kai yammacin Afirka, ko Allah zai sanya ya tsinci wannan bakar zinariyar da ta samu damar zana ta. Matukar ya same ta, ba zai taba ƙasa a gwiwa ba, zai ɗauko ta cak ya kawo nan, domin ya yi alƙawarin shirya mata duniyar ta ita ɗaya. Murmushi ya sake kamar bai da wata damuwa, burin shi kawai yake hangowa kuma yana jin a ran shi zai cika. Limshe idanuwan shi lokacin da suka tsaya a ƙofar ofis ɗin 'yan sanda, buɗe mishi motar aka yi, ya fito a sanyaye. Ana kallon yadda ake gudanar da al'amuran yau da kullum. A hankali ya gyara zaman rigar shi, sannan ya saka kai suka shiga. PA na biye da shi har cikin ofis ɗin. Samun guri ya cikin natsuwa ya tsaya bayan ya mika babban sufeto na ofis ɗin hannu. Sun gaisa, sannan ya isa gaban ɗakin da Amili ga ciki, suna kallon shi ta gilas. "Ko za ku iya nuna min shi wasu bayanai na na'urar ɗaukar hoton garin nan da wasu madakatar?" Halisan ya buƙaci hakan. Kallon shi dan sandan yayi, sannan ya ce mishi, "Labai, wannan ba hurumin ka ba ne." A fusace juya gare shi tare da mishi kallon banza, sannan ya gyara mishi kwalar rigar shi ya ce mishi, "Hurumi na ne da binciki waye shi. Me yasa da kuka yi ta kamo ni kun taɓa bincikar taya haka ke faruwa? Da saka hannunku ake taɓata min suna. Idan na shigar da ƙara kotun, dole a kwatar min haƙƙina. Don haka ka yi abin da na ce ko kuma na yi abin da zai damu kowa. Ka san dokar, shi yasa na nemi mu yi magana cikin doka." Ba musu suka wuce zuwa ɗakin da ake ijiye na'urar. A hankali ake bibiyar duk abin da ya faru daga ranar da aka fara kama shi zuwa ranar da aka kawo mishi hari. Tabbas Amil ne a cikin madaukar, sai dai shi yana taka sawun shi ne. Fita yayi tare da sawa aka buɗe mishi ƙofar da Amil yake ciki. Da mamaki a fuskar su suke kallon juna. "Waye kai?" Cikin tsananin tsokana da zoliya Amil ya ce mishi, "Ni da kuma ni." Cikin tsananin ɓacin rai Alisan ya cakuma wayar Amil tare da kai mishi naushi. Dariya saka mishi tare da cewa, "Kai waye kai?" Sake haushinsa yi tare da zaunar da shi da ƙarfin tsiya. Miƙa Amir ya yi cikin fusata ya cakuma wayar Alisan yana zare mishi idanu. Da sauri 'yan sandan suka nufi ɗakin. Alisan ya hana su, ya kuma riƙe hannun Amin. "Waye kai?" "Ban sani ba, wannan zancen banza ne. Ta za ka yi kana aikata laifi ana tuhuma ta da su? Ka san yadda ka nemi lalata mana sunan zuri'ar mu kuwa saboda banzan fuskar ka da take kama da na dalla zake ni banza mara amfani wanda zuciyar shi bata da amfani. Ka san ni hatsari nawa na tsallake saboda banzan fuskar ka take kama da nawa? Ka gaya min waye kai, zan saka a sake ka, ka tafi ka yi rayuwarka, amma idan baka faɗa ba za ka mutu a banza. Kai da kake tsoron mutuwa, tun daga ranar da aka haife ni na san na zo duniya ne domin dalilai masu yawa, kai kuma lusarancin ka ya sanya ka ka kasa fita. Kai dan gidan uban waye da zaka kira ni da lusari? Uban waye ya gaya maka ni? Dalla sake ni, idan ka kuma duka na zan buga bakin ka, kuma wallahi zan baka mamaki." Cikin fushi sosai ya ce, "Mamakin kaniyar ka? Waye ya tsaya maka faɗin garin nan? Saboda shashancin ka ka sanya waje ta yi mini nisa, ina raye kamar mata ce. Ka san iya adadin bakin ciki da na yi? Ga dukiya amma ya zame min mara amfani. Ka zo kana ta kashe mutane tare da amfani da fuska na banza kai mara mutunci. Ka gaya min waye kai, idan ma turo ka aka yi zan baka miliyan 2,000 ka fita a rayuwata. Murmushi Amil yayi tare da ce mishi, banza, dama kana da miliyan 2,000 kake ihu. Zauna mu fahimci juna. Ka san a duniya ina martaba abubuwa guda biyu, abu mai kyau da kuma kuɗi. Akan su zan iya komai, amma ko da yake tunda ka iya saka kayan 530,000 na dalar Amurka tare da agogon miliyan 1 tare da takalmin 300,000, ka haɗa turaren miliyan 70 wanda kamfanin Omar Dubai suka yi, kaga ai ba wani abu bane. Ni rayuwata ba da wasu bururruka, amma ina son kuɗi da abu mai kyau, kuma zan yi tafiya ta idan ka cika min aljihuna da maƙudan kuɗaɗen, tafi na yi ta shagali. Cike da takaici yake kallon Amir yadda yake bashi labarin ƙaunar shi da kuɗi, amma yana gama ya gaya mishi baƙaƙen magana, suka kuma kaurewa da faɗa kamar za su dake juna. Ƙarshe haka PA ya zo ya fidda Alisan. Amir yana gaya mishi cewa, banza ɗan Daudu, daga ganin ka kai ɗan Daudu ne, shi yasa kullum kake toshe a cikin gida, baka daga tabus sai yadda aka yi da kai, shashashan banza, lusari kawai. Maza an san su da kare kansu da dukiyarsu, kai ka ijiye naka jarumtar ka ɓoye a bayan babarka, ko da yake ai bata da laifi, kuma ka jawo mutane da suke neman kashe ka kunne, kar su kuma biyo ni domin zan ta karya mutane ne ina ijiye su a gurin, banzawawa. Ya ƙarshe maganar yana wani cizon lips ɗin shi tare da nuna mishi hanyar fita. Kasa haƙuri Aliyu sanya a fusace yau kan Amin, a bika da wanda bai san tashin hankali ba, ko da ya zo mangaje shi Amil ya yi wani tafi can ya bugu da bango. Amil ya kuma ɗaukar kujerun da yake cikin ɗakin zai buga mashi. Kurawa juna ido suka yi lokaci guda, zuciyarsu na buga. Murgar da kujerar ya cikin ɓacin rai ya nuna Alisan hanyar fita. Na san na samu mutane masu kama da juna a duniya, kai kuma ina da yaƙinin kana cikin mutanen da muke kama da juna. Don Allah ka yi tafiyar ka, ka kuma daina lalata min suna. Idan da hali ka bar ƙasa. Rike shi PA yayi tare da janyo hannun shi suka fita can suka gana magana kafin suka dawo. Nan ma zama suka yi da Amil inda.